Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja? Kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 7, mun tsaya ne a inda Kairi ta je gidan Maman Hanif yayin da ta ji suna ɗan hatsaniya, ta dawo bata gaya ma Inna me ya faru ba. Ku biyo jin ya za ta kaya. Tun daga ranan, Kairiya bata sake zuwa gidan Maman Hanif ba, a gida take yini tana taya Inna ayyuka, sai wanki idan an kawo su yi tare. Tuni Alhaji Bashar ya turo Haruna da uban kayan abinci kama daga buhun shinkafa har zuwa kayan ti, babu abin da ba a haɗo musu da shi ba. Ya kuma ɗaura da 20,000 a kai na cefane. An kuma amsa takardun Kairi da na Ahmad har da na Aliyu shi ma da zai shiga JS1. Kairiya ana komawa hutun sallah. Kairiya ana komawa hutun sallah break za a nema musu school su shiga a second term ɗin. In ya so sai su shiga extra lesson. Shi kuma yayan Ahmad sai an fara siyar da JAMB za a biya masa idan ya ci sai ya applying ya samu gurbin shiga jami'a. Lokacin da Haruna ke mata wannan bayanin har wasu hawayen daɗi ta ji suna taruwa a idonta. Aliyu shi ma wani murna ya yi ni yana yi saboda farin cikin da yake ciki, saboda dama burin komawa makaranta suke da shi baki ɗayansu. Tunda aka ce azumi ya kai 26 ana saura kwana 3 sallah, Kairiya ba ta da sukuni saboda 'yan kitso da ke zuwa mata. Da ƙyar takan yakice ta yi buɗe baki idan an sha ruwa. Kamar yadda suke alkawari da Hajiya Saratu, ana jibi sallah da safe ta je ta yi musu kitson su, ita da yaranta Kadi da Zuhura. Zuhura, Kairiya na tsananin burge ta, haka nan take jin ta a ranta, sai dai yadda take makairin kallon muskila saboda rashin magananta da sakin jiki da mutane, yasa ita ma take basar da Kairiyan. Ko da Kairi za ta wuce gida, cuke Hajiya Saratu ta bata, amma fir Kairiya ta ƙi amsa. Ganin za a biyo ta da kuɗin, ya sa ta haɗawa har da gudu ta fito gate ɗin gidan. Hakan ya sa dole 'yar aikin da aka sa ta biyo ta komawa da kuɗin cikin gidan. Ko da Kairiya ta dawo gida, bata wani huta ba, ta dasa wani zaman kitson, saboda ta zo ta cidda 'yan kitso ga sunan suna zaman jiranta. Sai la'asar ta samu kanta, tana idar da sallah ta nufi can uwar ɗakin Inna ta kwanta, saboda yadda ta fara jin bayanta na mata ciwo. Ga alƙawarin Maman Hanif da ke kanta na cewa yau za ta shiga ta taya ta aiki. Gashi bata samu shiga ba har yamma na shirin yi. Dan dole ta sauko daga gadon. Bayan ta ɗauki mintoci a kwance, ɗakinta ta koma ta sanya wata doguwar rigar material ɗinkin bubu ta yana kanta da ta yi wa manyan kalaba bayan ta wanke shi a jiya da ɗan kwali. Dogon hijab na islamiyyanta ta saka ta fito ta yi wa Inna sallama da malam da ke zaune yana jin rediyo ta fice zuwa gidan Maman Hanif ɗin. Samunta ta yi tana aikin ita kaɗai. Hakan ya sa bayan sun gaisa da Kairi sai kawai suka ci gaba da aikin tare. Suna yi suna taɓa hiransu hankali kwance. Cikin hiran Maman Hanif ke ce ma Kairiya, zancen kitso ma ya sha ruwa dan yau ta je salon da safe. Tana dawowa baban Hanif ya ga yadda gyaran kan yayi kyau sai cewa yayi ta bar masa gashin a haka kada ta yi kitso. Murmushi kawai Kairiya ta yi tana jin zancen Maman Hanif ɗin yayi mata nauyi. Cikin zuciyarta take ayyana wannan ba huruminta ba ne da har sai ta tsaya fayyace mata dalilin fasa kitson. Cikin siririyar muryarta mai haɗe da zaƙi da taushin harshe take faɗin, to Maman Hanif, Ihsan fa, ni tunda na shigo ma ban ji ko motsinta ba. Hala bacci take. Ina fa bacci, tana gidan su babanta can za ta yi sallah. Ni kuma a murna ta wallahi shi yasa kika ji gidan tsit. Kitson ma sa kai ta a can ai mata. Allah ya sa dai ta zauna kada idan ta ga baban ya je safiyan sallah ta biyo sa. Cewan Maman Hanif cike da fara'a. Daga haka Kairiya bata kuma cewa komai ba suka ci gaba da ayyukan da ke gabansu. Sai bayan isha sannan Kairiya ta bar gidan. A nan gidan ta yi buɗe baki, amma duk yadda Maman Hanif ɗin ta yi da ita akan ta shiga falonta ta zauna a can ta yi buɗe bakin, ƙi ta yi. Sai a nan cikin kicin ɗin ta zauna, shi ma duk da haka bata iya wani sakin jiki ta ci abin kirki ba. Cikin kayan daɗin da aka loda mata. Ko da ta kammala bata tsaya jiran Maman Hanif ta fito su yi sallama ba ta bar gidan tana addu'an kada Allah ya sa malam yi mata faɗan kaiwa dare da ta yi. Sai gashi da ta sanar da shi aiki ne ya riƙe ta sai bai yi faɗan ba. Ranan da ya Kairiya ko zaman waje da suke yi a raba dare ana hira bata iya yi ba. Kwanciya kawai ta yi bayan ta samu ta yi wanka da ragowar ruwan zafin da ta samu a kicin. Bata jima da kwanciya ba, bacci ya gaba da ita saboda tarin gajiyan da ke tattare da ita. Washe gari ya kama ranar da ake saka ran ganin wata. Mutane kowa ana ta hada-hadan shirin yin abincin sallah, masu hali na ta danna kan kaji ana yankawa. Masu danna shanaye ma haka. To a gidan Malam Lawal ma hakan take. Cikin kuɗin da suke ta riritawa wanda Alhaji Bashar Abba ya haɗo musu da kayan abinci, Ya ciri 6,000 ya bai wa Ahmad ya nemo musu kaji guda uku aka yanka. Inna da kanta ta tafi yin cefanen don ɗan kayan miya da farar shinkafar da za ta yi musu waina da sinasir safiyan sallah. Tunda Allah ya sa wannan sallah ta zo musu da buɗin da suka yi shekaru ba su samu hakan ba. Kairiya dai fama take da ‘yan kitso, hakan ya sa ko rakiya ba ta yi wa innan ba. Da ƙyar zuwa la'asar ta gama da duk mutanen da suka yi saura. Saura da suke zuwa kuwa duk sallamar su ta yi tare da ba su haƙuri akan cewa aiki za su yi, ta rufe kitso kenan, sai kuma bayan sallah idan rayuwa ta kai. Cikin ikon Allah zuwa Magrib tuni an fara yaɗa zancen ganin wata ya tabbata, washe gari zai kama ranar Idi. Kowa sai murna, ana ci gaba da hada-hadan shirin sallah. Har 11 na dare Kairiya suka kai a wajen suna aiki, don har miyan waina tuni inna ta soya. Zuwa safe kawai sai da sanwa za ta yi, ta gama haɗa komi. Kafin su kwanta ta haɗa ruwan wainanta, sai dai kawai zuwa sanda za ta tashi suya ta zuba kayan haɗi a fara suya. Sosai Kairi yake jin ta a gajiye, ko ɗinkunan da Maryam ta aiko mata ɗazu bata samu gwadawa ba. Ita ma Ruki ana shan ruwa ta aiko ƙaninta Awwab da ɗinkin da ta yi musu har da ɗan kunni mai kyau, duk ta haɗo wa Kairiya. Duka Kairi aje kayan ta yi, babu wanda ta duba. Har dai ta kwanta, sai kuma ta tashi ta janyo bag ɗin kayan da ta kai wa Maryam ɗinki. A ciki ta shigo fidda ɗankunan. Ɗaya gown ta yi mata na zamani, ɗayan kuma half gown da straight skirt. Ba ƙaramin kyau ɗinkunan suka yi ba, barin ma wannan cigambi ɗin ta Hajiya Saratu wacce a ciki ne aka yi mata skirt ɗin. Shi ta fara gwadawa ta ga yadda ɗinkin ya yi fitting ɗinta. Sosai ya zauna a jikinta, babu mai cewa mace ce mai yin ɗinkin, saboda yadda Maryama ta samu ƙwarewa wajen iya yanka, tunda a wajen namiji ta koyi ɗinkin dama. Cirewa ta yi ta gadda gown ɗin, shi ma dai ya zauna mata sosai, tare da fiddo shape ɗinta tunda straight gown ne. Sai kai da ta ji duk ta rasa ma wanne za ta saka a gobe Idi idan Allah ya tashe mu lafiya. Daga ƙarshe dai ta gwada kayan suruki, shi ma dai gown ɗin ya zauna mata a jiki kamar yadda kalan atamfan ya haska ta. Ta maida kayan muhallinsu tana sake wa Allah godiya da wannan buɗi da ya kawo musu cikin wata mai alfarma. Addu'a ta yi ta kwanta, ba a daɗe ba ko bacci ya sace ta. Kusan a makare ta tashi sallan asuba saboda gajiya. Tana idarwa ta yi azkar, ta yi karatun Ƙur'ani, sai ta miƙe ta fice don ta san da wuri za su yi shirin tafiya Idi. Tunda dukansu suke tafiya har da inna, sai sun dawo ne za su kafa suyan wainan. Ana sakkowa Idi ba tare da ɓata lokaci ba suka kamo hanyar dawowa gida. Tunda suka shigo ba su zauna ba, Kairiya kayanta kawai ta cire ta sako doguwar riga mai taushin jiki na bacci, ta ɗaura koɗaɗɗen zanin da suke ɗaura shi idan za su yi aikace-aikace, ta nufi wajen da inna tuni ta ɗaura kaskon suya a murhu. Dan tun da safe dama ta haɗa ƙullinta. Inna ke suyan waina, ita kuma Kairi tana yin na sinasir. Sosai suyan ke musu kyau, ga wani irin taushi da haske da yayi a ido. Shinkafan sun yi dace irin mai yin farin nan ce ƙarɗin nan. Hakan yasa ba ƙaramin kyau da haske suyan yake ba. Misalin ƙarfe 12 suka yi suka kammala, ta sake yin wanka, ta yi simple kwalliya, ta maida kayan da ta fita Idi da shi, wanda shine na Hajiya Saratu wanda aka yi mata straight skirt da riga. Ita da kanta ta san ta yi kyau ba kaɗan ba. Inna ta dinga kallon ɗiyan nata tana jin farin ciki na tasowa tun daga ƙasan zuciyanta. Yana haskawa cikin idanunta. Ummu, kin yi matuƙar yin kyau, tubarkalla masha Allah. Allah ya saka wa Hajiya Saratu da alkhairi. Sai ki ɗauki mayafi ki zo ki kai mata sinasir ɗin can da na zuba a sabuwan kulan can. Kin san shi abin marmari ne, wataƙila ta ji daɗinsa. Na aiki Aliyu ya kai gidan Liman da gidan Surƙayya. Na bari ki kai na Hajiyan da kanki ne don ta ga kayan da ta yi miki a jikinki ta ji daɗi. Inna ta ƙare maganan tana nuna wa Kairiya inda ta aje kulan da ta zuba sinasir ɗin da ƙaramin roba mai murfi da ta zuba miya a ciki. To inna, bari in ɗauko mayafin. Allah dai ya sa kar na ta haɗuwa da mutane a kan hanya. Ina jin kunyan saka gyale in fita tunda ban saba ba. Kairiya ta yi maganan cike da ‘yar shagwaɓa. Tana nufan hanyar ɗakinta don ɗauko gyalen da maman Hanif ta bata wanda cikin sa'a zai shiga da kayan jikinta. Inna ta bi ta da kallo kawai tana girgiza kai. Ko da Kairiya ta fito, kallo ɗaya za ka yi mata ka ga yadda ta yafa veil ɗin za ka san bata saba sakawa ba. Amma fa ya yi kyau sosai, kwalliyanta ya sake bayyana. Duk da cewa ita ba wani uban kwalliya irin na fente-fenten zamanin nan ta iya ba, fauda ne kawai da lipstick red ta ɗan goga wa lips ɗinta. Sai eyeliner da ta yi lining ɗinsa a manyan idanunta. Iyakar kwalliyar kenan.
Da ya fiddo kyawunta da zai saka mai kallonta kasa ɗauke idanu a kanta. Cikin babban leda mai kauri Inna ta saka mata kulan da roban miya, yadda zai mata daɗin ɗauka. Kairiya ta ɗauka ta yi mata sai ta dawo ta fice. Daga zaure ta samu su malam da wasu dattijai biyu sun shimfiɗa tabarma suna cin abinci hankali kwance. Malam ya yi kyau cikin kayan Alhaji Bashar ba kaɗan ba. Kairiya ta gaida su cike da ladabi ta wuce zuwa inda aka aike ta. Hajiya Saratu ba ƙaramin murna ta yi da wannan alkhairi na Inna da ta aiko mata da sinasir ba. Musamman da ta buɗe kulan ta ga yadda ya mugun kyau a ido. Hannu ta kai ta yaga a gaban Kairi tana kaiwa bakinta ta gutsira. Yadda ta ji laushinsa kawai ta tabbatar Innan ta ƙware wajen iya suyansa. Abin da bata taɓa sani ba. Ai da ta roƙi alfarma ta kai shinkafa sun soya mata. Take ayyana hakan a cikin zuciyanta. A lokaci ɗaya kuma tana ƙwallawa Zuhura kira da ƙarfi. Sai ga Zuhuran ta fito daga wani ɗaki tana sanye cikin wani ratsatsen lace. Face ɗin nata ya ci makeup sosai, ta yi kyau kasancewarta kyakkyawa ce ita ma. Duk da zamowarta baƙa, tana da sirrin kyau mai ɗaukan hankali sosai. Kusa da Hajiya Saratu ta isa tana faɗin, "Momi, gani." "Maza ɗauki kulan sinasir ɗin nan ki kai kicin da ke kusa da dining ki juye min shi cikin wama. Miyan ma ki sake shi cikin wama ɗin. Kada wanda ya taɓa, zan yi amfani da shi zuwa anjima. Ai na ji daɗin wannan sinasir ɗin sosai, Ummul Kairi." Hajiya ta yi magana tana mai da dubanta kan Kairiya da ke sakin murmushi kawai. Har Zuhura ta ɗauki ledan da kulan ke ciki za ta nufi kicin. Ta jiyo muryar Kairiya tana faɗin, "Sannu, ina yini, an yi sallah lafiya?" Zuhura sai ta yi saurin duban inda Kairiya ke zaune, ta saki murmushi tana faɗin, "Lafiya lau Kairiya, ya gajiyan kitso, thank you." Daga haka ta wuce zuwa kicin, ita kuma Hajiya Saratu ta tashi tana faɗin, "Ina zuwa Kairiya, ki jira ni." Kairi na zaune Zuhura ta dawo ta ajiye ledan da kulolin ke ciki kusa da Kairiya tana faɗin, "Gaskiya na gaza haƙuri Kairi, dole in yaba kyawun da kika yi, you look so beautiful." Kairiya ta saki murmushi tana faɗin, "Nagode, ai ke ma kin yi kyau sosai." Kafin Zuhura ta yi magana, Hajiya Saratu ta dawo ɗakin, ta dawo cikin falon, hannunta riƙe da kuɗi ta nufi wajen Kairiya tana miƙa mata sabbin 'yan 200 damtse a hannunta tana faɗin, "Yauwa Kairi, ga goron sallanki, ki ce da Inna na gode ƙwarai, kuma na ce zan aiko kayan sallah, zan aiko bayan sallah ta min sinasir ɗin nan. Ai ban san ta iya shi haka sosai ba, na gode ƙwarai fa." Kairiya ta ƙi amsan kuɗin tana miƙewa ta da ɗaukar ledan kawai. Ta yi Hajiyan godiya tana shirin gitta su ta nufi ƙofan fita falon. Janyo ta Hajiya Saratu ta yi. Da yadda ta ga Hajiyan ta tsare gida tana miƙa mata kuɗin ya sa Kairiya kasa sake magana. Ta amsa ta yi godiya tana musu sallama ta baro gidan tana jinjina kyau irin kyauta irin na Hajiya Saratu. Tare da yaba yadda ta ji daɗin sinasir ɗin ba tare da ƙyanƙyami ba ta ci a gaban idanunta. Ba kamar wasu masu halin da suke nuna ƙyaman cin abin da ya fito daga hannun talaka ba. A hankali Kairiya ta kamo hanyar gida tana cikin takunta a hankali mai cike da nuna tsantsan natsuwa da ke tattare da ita. Tana gab da ƙarasowa gida ta ji ana kiran sunanta. Murya ta ji kamar ta Isan, hakan ya sa ta ɗaga kai ta dubi inda take jiyo ana kiranta. Ilai kuwa Isan ɗin ce tare da babanta yana riƙe da hannunta. Sun tsaya daga ƙofar gida, an ci mata kwalliya cikin 'yan kanti da ya mata mugun kyau. Shi kuma yana tsaye cak kamar mai jiran wani. Ya kafe Kairiya da wani kallo ko ƙyaftawa babu. Gaida shi Kairiya ta yi tana sakin ma Isan murmushi da faɗin, "Isan, kin kuma dawo ne, kin fasa yin sallan a inda kika je? To ki gaida min Hanif da mama." Daga haka ta gitta su ta wuce don ƙarasawa gida. Tana ji a jikinta har lokacin kallonta baban Hanif ke yi. Ta rasa wani irin jarababben kallo wannan bawa ke da shi. Shi ko baban Hanif ya kasa motsawa har sai da ya ga Kairi ta ɓace wa ganinsa ta shige gida. Sannan ya samu sauke wani kyakkyawan ajiyan zuciya. Shi kaɗai ya san me yake ji game da yarinyar, kyawunta da suranta ba ƙaramin rikita tunaninsa yake ba. Hakan ke sa yake kasa yi wa idanunsa shamaki da ƙare mata kallo, musamman a yau da ya ganta da mayafi kuma cikin shiga da ta mugun fidda kyawunta. Juyawa ya yi riƙe da hannun Isan suka nufi gida. Dama ya rako wani abokinsa ne da ya zo suka ci abinci tare. Hango tahowar Kairiya da ya yi tun daga nesa ya hana shi juyawa ya shiga gida har sai da ta ƙaraso inda suke. Cikin sa'a kuma Isan ta dinga kiran sunanta. Ya tabbatar da ba za ta ƙaraso inda yake ba za ta waske ta wuce gida. Dan ya gama gane yarinyar muskila ce za ta yi wuyan sha'ani.
Ita ko Kairiya tana shiga gida ta nuna wa Inna kuɗin da ta samu, 2,000 ne sabbi ƙar. Inna ta ce ta aje a hannunta, hakan ya sa Kairiya zuwa ta adana kuɗin. Ta fito don zuba waina ta ci, don tun safe ta kasa cin komai banda ruwan ci da ta sha. Tana cikin zubawa ne ya Ahmad ya shigo kicin ɗin, shi ma don ɗibar musu shi da wasu abokansa biyu. Kairiya ta zuba masa ya fice daga kicin ɗin, ita kuma ta zuba nata ta fito ta nufi ɗakin Inna, a nan take jin zama ta ci abincin. Zaman ta ke da wuya ta sa hannu ta fara cin wainan, suka jiyo sallaman Iliya almajiri. Kairiya ta amsa sallaman tana ce masa ya iso daga bakin ƙofan falon Innan. Tashi ta yi tsam ta isa zuwa ƙofar ɗakin ta amso basket ɗin da ke hannun Iliya, wanda ya sanar mata maman Hanif ce ta ce a kawo. Ta ce masa ya mata godiya, ya gaba abinsa, ita kuma ta nufi kusa da Inna ta ajiye basket ɗin da aka ciko shi tab da abubuwa na daɗi. Inna, kin ga abin da maman Hanif ta aiko da shi. Inna da ke ɗan kishingiɗe ta miƙe jiki don hutawa sabida gajiya. Ta tashi zaune sosai tana faɗin, madalla, an gode, Allah ya bada lada ya kuma maimaita mana. Kairiya ta amsa da amin tana komawa kan abincinta, ita kuma Inna sai ta shiga fiddo abin da ke cikin basket ɗin, wadda duk rabi an yi wrapping da foil paper. Daga can ƙasa ne ta ci karo da kulan abinci da wani pack mai kyau da aka zuba coleslaw a ciki. Ko da ta buɗe kulan sai ta ga jollof ne da ya ji veggies, sai tashin ƙamshi yake yi. Sai da Kairiya ta gama cin abincinta ta zo ta warware abubuwan da ke naɗe a foil paper ɗin. Suka ga su nama ne da su snacks ashe. Duk ta ɗauko inda za su jujjuye a ciki. Abincin kuma ta kai kicin ta ajiye, suna sake hamdala da Allah da ya haɗa su da mutanen kirki da ke ta hidimta musu. Sauran kwanakin da suka biyo baya duk an ci gaba da shagulgulan sallah cikin walwala, duk da cewa babu wani cikakken armashi da bikin sallan ke yi irin na shekarun baya. Sannan a hankali aka gama bikin sallah, wanda dama al'adan Zaria kwana 3 kacal ake ana gudanar da bikin sallah. Kowa ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Masu komawa aiki daga hutun sallah duk sun kama gabansu. 'Yan makaranta ma a ranar Monday ake sa ran komawa hutu daga hutun sallah break ɗin da aka yi. Cikin waɗanda suka bar gari har da Alhaji Bashar Bukar Abba, shi da iyalinsa suka tattara suka koma Abuja, inda suke da zama a yanzu na dindindin. Bai bar garin ba sai da ya tabbatar duk wani abu da za a buƙata na game da kuɗin saka su Kairiya da sauran yaran da zai ɗauki nauyi makaranta har zuwa wani abun buƙata ya bari a hannun Haruna. Ya sami yin sallama da liman ana gobe za su bar garin, amma ba su sake haɗuwa da Malam Lawal ɗin ba, sai a bakin liman malam ɗin ke jin ai Alhajin sun koma Abuja, sai kuma babban sallah za su sake zuwa su yi cikin family, tunda babban family house ɗinsu na nan a Ƙaura ne cikin birnin Zazzau. Bayan sallah da sati ɗaya, Kairiya da Inna suka fara gwada yin suyan awara kamar yadda Inna ta kawo shawara. Da rabin tiya suka fara kuma ya ƙare tas a rana. Dama tun da safiyar ran da za su fara ɗin, Inna ta tura Aliyu ya sanar da gidajen maƙota. Sai ko gashi yamma na yi aka fara sallama an zo siyan awaran. Abu kaman wasa sai suka ga abin na tafiya, dan sun ƙara daga rabin tiya ya koma tiya ɗaya suna aikawa a rana kuma ya ƙare. Sannan a hankali sai samari suka fara gane ana wara mai kyau gidan Malam Lawa. Ganin yadda ake tururuwan zuwa siya, sai Kairiya ta kawo shawaran su dinga haɗawa da sauce haka suna sawa a pack. Hakan zai sake jawo musu customers, hatta da gidajen 'yan gayu na anguwan za su zuwa can gaba za su shigo suna aikowa. Murna wajen Kairiya da Inna, kai har ma da Malam ba a magana, ganin sana'an ta amshe su cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya sa ma abin albarka, suna dai aikatuwa ba kaɗan ba, amma haka nan suka dage ganin yadda kullum suke sake samun kasuwar abin. Bayan sati 2, Aliyu, ka yi maza ka gama shiryawa, ka san yanzu zai zo, kamar yadda ya ce mu zama cikin shiri, bai kamata a ce kuma ya zo ya samu ba mu kintsa ba. Kairi yake wannan magana tana tsaye daga jikin falon Inna, sanye take cikin doguwar straight gown da mayafi, cikin kayan sallanta ne na wajen baban Hanif ta saka. Fuskanta yayi fayau ya fito da wani siririn kyawunta. Manyan idanuwanta sun sha kwalli sai wani ƙyalli suke zubawa. Duk ta ƙagu su isa school ɗin a basu class ko za ta fara ɗaukan karatu ta ji natsuwa a cikin zuciyanta. Tun satin da aka koma sallah break, Harunan ya shiga ya fita ya musu komi ya kuma kai su aka yi musu interview suka kuma cinye. Wannan ya sa ya kammala biyan duk wani abu na registration zuwa kuɗin uniform da littafan da duk a nan cikin school ɗin za a basu. Kairiya za ta tafi SS1 yayin da Aliyu zai shiga JSS1, kuma duka school ɗaya aka sanya su saboda samun sauƙin zuwa da dawowa.
Private school ne mai kyau da ke GRA mai suna Premier High School. Kairiya da kanta ne ta zaɓi sunan makarantar da ta sha jinsa a bakin Maryam Waziri, tunda nan take ita da ƙannenta. Shi kuma Haruna ya biye mata ya nema musu nan ɗin. Aliyu ne da ya shige uwar ɗakin Inna, wai zai nemi ɗan turare ya sa wa kayan sallah. Sabida a gansu fes ya sanya su zaɓen saka kayan sallah, tunda su ne sabbi a yanzu cikin suturan da suka mallaka. Kafin ma ya ce da Kairiya komi, suka jiyo sallaman Haruna daga ƙofar gidan. Hakan ya sa Kairiya fita zuwa ɗakin Malam don yi musu sallama shi da Inna. Malam, za mu tafi, ga Haruna can ya zo yana sallama a waje. Inna, a sa mana albarka. Kairiya ta yi magana cikin sanyin muryanta, idanunta na haskawa da tarin farin ciki da ɗokin da take ciki. Malam Lawal ya dube ta, yana jin wani farin ciki na ratsa zuciyansa, ya saki murmushi yana faɗin, "To mama, Allah ya tsare ku ya bada sa'a, Ubangiji ya sa za ku fara shiga aji cikin nasara. Allah ya haska ƙwaƙwalanku da na sauran 'ya'yan musulmi. Sai ku kula ku kuma mai da hankali akan abin da ya kai ku. Kai Aliyu, banda rigima da kowa, zafin zuciyar nan duk ka aje, ka mai da hankali akan abin da ya kai ka. Allah ya muku albarka." Inna ta amsa da amin, tana ɗaurawa da sanya musu albarka ita ma. Suka tashi suka fice bayan Inna ta ɗauko musu kuɗin mota da na ɗan break haka. Tunda yanzu alhamdulillah suna cikin rufin asiri. Ɗan sana'an da suke ga kuma Alhaji Bashar da ya ɗauke musu nauyin abinci, ba su da abin da za su ce sai godiya. Domin wani haske ne Allah ya aiko musu wanda ya fara yaye duhun talauci da ƙuncin da suke ciki a baya. A ɓangaren su Kairu kuwa sun fita sun samu har Haruna ya gyara fakin ɗin motarsa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.